Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Hukuma. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko minti 3 ba ta yi ba kuwa ta jiyo muryar nan tasa yana sallama cikin falon. A dake muryar take wanda hakan zai alamta maka fuskar nan na nan yadda kowa ya santa ko ma fiye da haka. Babu ɗigon fara'a ko walwala kenan. Sai da lumshe idanunta tana sakin tsaki ta koma ta kwanta da gingine tana jin yadda zuciyarta ke daka. Yana shirin zama su Husna na gaida shi ya amsa musu duk sai suka miƙe suna barin falon. Sai ya zamana daga shi sai Hajjan a falon. Muryar shi a dake so ma gaida ta. Barka da dare Hajja. An yi ni lafiya ƙalau muke. Ta amsa masa a kaikaice. Ka gama guje-gujen naka? Ta tambaye shi tana tsare shi da ido. Duban ta yayi kafin ya amsa mata. Gudun me fa? Ba inda na je, kawai shirye-shiryen bikin ƙarin matsayin nan ne ya sanya ni gaba. Ya zo kuma ya haɗe da wannan. Kai ka sani, ni dai ina sake jaddada maka wallahi ka fita idanuna, ka kuma kiyaye ni. Idan ba haka ba, ba kai kawai ba, har tsohonka ba zai ji da daɗi ba. Ta furta magana tana kanne ido gami da nuna shi da yatsa. Sumar shi ya shafa yana furzar da iska ya salam. To ni kam Hajja ban san me kike so ba da ni kuma. Duk abin da kika tsara an yi shi, saura me kuma, me ya rage? Zamanta ta gyara sosai tana kallon shi, ai ka fi kowa sani, tunda kai ka san cewa cikin satin nan matarka za ta koma makaranta ko? Matata? Ya tambaya yana jin kalmar wata bambara kwai. Da confidence ɗinta ta gyaɗa kai, i matarka Zara'u. Kana nufin mu ko dangin uwarta ne za mu ci gaba da ɗawainiya? Ko dangin uwarta ne za mu ci gaba da ɗawainiya da ita, ko baka san haƙoƙin mata akan mijinta ba? Na kira malamai su karanta maka. Ta ƙara da tambaya gami da zuba mishi idanu, idanunsa kawai ya ɗauke daga kanta ba tare da ya ce komai ba. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya amsa ta. Ni ma cikin satin nan zan koma saboda 'yan kwanaki ya rage na karɓi sabon matsayina. Kafaɗa Hajjan ta ɗaga, oho maka kai ka jiyo. Ka fara sallamar ta tukunna da dukkan abin da ya dace, idan ya so ka fi ruwa ma gudu. Hajja, Hajja, ya kira sunan nata har sau biyu, tsohuwar tana son ta kai masa iya wuya. Ita ma sai ta ce Ali, Ali, ina jin ka, da magana ne. Kai ya kaɗa yana miƙewa, a bani abinci idan akwai. Za ka ci iya na kwanakin da na ɗibar maka ne kawai wallahi. Dan ba zan ci gaba da aikin baban giwa ba. Ta faɗa kamar mai ƙunƙuni. Ya ji mai ta faɗa amma sai ya ce magana kike Hajja. Harara ta dalla masa saboda ta fuskanci yanzu so yake ya tsiro da wasan jika da kaka tsakaninsu. Ban sani ba, na ce ka wuce ɗakinka za a kawo maka. Godiya nake. Ya faɗa yana ciro wani turare daga aljihunsa ya ajiye a gabanta. Ta bi turaren da kallo kana ta raka Aliyun da ido. Turarenta ne da take amfani da shi take kuma matuƙar so. Aliyun ya san lagonta. Lokuta da dama ba banza ba take son shi duk cikin jikokinta. Ko da ta yi fushi ta ruwan sanyi yake sauke ta, sai ta sa hannu ta ɗauki turaren tana ƙwalawa Inna Gaje kira. Cikin sakanni ta bayyana. Ga na Hajiya, shirya wa Aliyu abinci maza Gaje. To to yanzu za a kai masa, kai ta girgiza. A'a, ki haɗa kawai matarsa ce za ta kai masa. To to hakan ya yi kyau. Ta faɗa tana juyawa zuwa cikin kicin ɗin tana murmushi. Ko ita abin ya mata sosai ta jima a ranta tana ƙiyasta auren Aliyu da Zara. Ta daɗe tana sha'awar hakan amma bata taɓa furtawa ba sai gashi Allah ya haska wa Hajja. Don haka cikin kuzari ta shirya komai cikin wani foldable basket mai kyau sannan ta dawo ta shaida wa Hajjan ta haɗa, ta amsa mata sannan ta tura ta ta shiga ɗaki ta kira mata Zara. Sai a sannan ma abin da ya faru ɗazun ya dawo mata kai. Wato bisa dukkan alamu ta jiyo maganarsa ne tun kafin ya shigo, shi yasa ta bar falon. Sai ta saki murmushi kawai cikin ranta tana addu'ar Allah ya shirye su ya kuma haɗa kansu. Tare da Inna Gajen suka fito tana ɗan rarraba idanu a falon. Gazatanta yana nan saboda ƙamshinsa da ya bar wa falon. Sai ta tabbatar baya nan sannan ta ƙaraso tana sakin jikinta. Ɗauki abincin nan ki kai wa yayanku. Ta ce da ita tana murtuke fuska don kada ma ta kawo ƙabli da ba'adi. Ido ta ɗan fiddo. Wai ya Musti ko ya Abubakar? Zaki. Hajjan ta amsa mata a taƙaice.
Ba shiri ta nemi wajen zama gefen kujera saboda yadda maganar ta zo mata ba zata. Wane irin masifa Hajjan ke son janyo mata tana zaman zamanta ne? Me ya haɗinta da kaiwa ya Aliyun abinci? Ita kaf rayuwarta ma za ta iya tuna sau nawa ta shiga sashinsa. Shigarta ta ƙarshe ma kusan shekara 10. Don duk abin da zai kai ta ɗakinsa ba ta yarda ya haɗa da ita. Iyakar ta ɗakin siya musti ko su ɗin ma ba a barinsu su je sai da dalili. Amma Hajja, da kin baiwa su ilha ban isa na aike ki ba kenan? Ta jefa mata tambayar tana kallon ta. Zancen ummanta ya dawo mata. Sai ta saita fuskarta tana girgiza kai. A'a, ba haka nake nufi ba, bari na ɗauko mayafina. Ta faɗa tana miƙewa. Hajjan ta bi bayanta da kallo cikin ranta tana dariya gami da cewa, kya yi kya gama. Ta jima a ɗakin tana jan inna lillahi. Gaba ɗaya Hajjan ta sako ta gaba. Me na aikenta wajensa bayan ta san yadda suke da shi? Sai da ta gama duba-dubanta sannan ta zari zumbulelen hijabinta da ba ka ganin komi sai hannayenta da saman ƙafarta ta zura. Ta dawo falon ta ɗauki kwandon ta fice. A hanya ta hangi Aslam ɗan abban tsakiya, ta miƙa masa kwandon. Yawwa mutumina, ɗan Allah kai wa ya Haidar, yana ɗakinsa, ka zo na baka lada. Baya ya ɗan ja yana duban tawa. Ni ba ruwana ina wuro. Kin ga momi ce ma ta aike ni zan karɓo mata gugar kayanta. Za su fita yanzun da Abba. Yaran gidan kusan huɗu ta haɗu da su kafin ta kai, sai dai kowa ta nemi ya kai abincin sai ta ga ya ja baya. Abin sai ta lura kamar haɗin baki. Wasu na tsoron wani abu tunda dai ta san yaran gidan kaf da tsananin bin na gaba da su, ko da kuwa ba wasu shekaru masu yawa ka ba su ba. Haka nan ba su da ƙiwa sam ko da ga jama'ar waje bare na cikin gidan. Da haka da haka tana haɗuwa da su, kowa na ba ta uzurin shi har ta isa ƙofar ɗakin nashi. Tana tura ƙofar ɗakin, wani bala'a'en sanyin AC da ƙamshin freshener ya mata sallama tun kafin ta kai ga shiga. Ashe da gaske ne ranar nan da ta ji Hafsat na gulmarsa kan yadda yake babbakawa kansa AC. Sai ta bai da hannayenta cikin hijabi saboda sanyi, sannan ta sake tura ƙofar ta shiga sosai, bakinta ɗauke da sallama a ƙasan maƙoshinta. Tsaf ɗakin yake, haka nan babu wani tarkacen kaya duk da girmansa. Babban gado ne lafiyayye guda ɗaya, sai kujera one seater da two seater da TV plasma daga gabansu. Kaɗan zaune saman wata TV stand ta zamani mai tsari da yawan lockers, wanda ta tabbatar a nan ya ɓoye tarin takardunsa masu mahimmanci. Bayan ɗan ƙaramin study room ɗinsa da ke manne da ɗakin. Haidar da ke zaune saman ɗaya daga cikin kujerun ya ɗaga kanshi ya amsa sallamar. Suka haɗa idanu sai ya mai da kan nasa ƙasa yana ci gaba da duba takardun da ya barbaje a gabansa. Yau ɗaya sai ta ji ya mata wani irin kwarjini da ya ratsa har cikin ƙasusuwanta. Duk da cewa ba yau ne karon farko da ta saba ganinsa ya haɗe girarsa haka ba. Dama ɗabi'arsa ce hakan. A nutse ta ƙaraso gabansa ta ajiye kwandon, so ta ta tafi amma suna haɗa ido sai da take shirin tashi. Sanda take shirin tashi sai ta koma ta zauna. Kaf gidan sun san tsarinsa, baya serving abinci da kansa. Tuntuni sun saba al'adarsa haka, yana da wata izza da jin sarauta a jininsa. Tana kammale kwanukan ta ji ya magantu cikin ƙasaitar nan tasa, takarda da biro ne ya ajiye a gabanta. Ki rubuta duk wani abu da kike buƙata na komawa school. Daga haka ya ɗauki bowl ɗin da ke ɗauke da farfesun ɗanyen kifi ya saka spoon ya fara shan roman a nutse bayan ya haɗe ƙafarsa ciki. Yayin da ya maida kallonsa ga tibin da ke aiki kan ƙaramin sauti da ba zai damu mutum ba. Ta gefen idanu ta kalli takardar sannan ta ja tsaki cikin ranta. An gaya masa na damu ne da wani kayan hannunsa, ko da can shi yake min. Tana kaiwa nan ta miƙe abin da ta soma takawa za ta bar ɗakin. Taku biyu raktai ta tsinci da kakkiyar muryarsa yana cewa, in kika sake kika fita sai na biyo ki har gaban Hajjan na kakkarya waɗannan sila-silan ƙafafun. Yadda ya yi maganar ya tabbatar mata ba da wasa yake ba duk da ta jawo haushin ba'ar da ya yi mata. Haka ta shanye ta jiyo tana zumbure-zumbure. Ta dawo ta samu can gefe ta zauna bayan ta ɗauko takardar. Abu uku kawai ta rubuta, ta je gabansa ta ajiye. Da idanu ya kalli rubutun kamar zai yi magana sai kuma ya janye idanun nasa ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya ba ta damar ficewa tana ƙunƙuni cikin zuciyarta. Ko da ta koma da kallo Hajja ta bi ta saboda bata tsammaci dawowarta da wuri haka ba, amma Sai ta shanye bata ce da ita komai ba. Washe gari tana kwance Hajjan ta shigo, ta ki je ki gyara ɗakin mijinki. Bata san sanda ta dawo rigingine daga kwanciyar da cikin da take ba. Fuskar ta a haɗe tana duban Hajja. Waye kuma mijina? Da kuwa ta watsa mata, ungwanan, na ce ungwanan. Za ki tashi ko sai na raɗe ki? Ta faɗa tana kai mata dundu, tuni ta hansulo daga gadon tana sosa bayan, kamar ma ta same ta, tana kuma duban Hajjan. Abin har ya kai haka Hajja? Ta tambaye ta kamar za ta saki kuka, ya ma faka. In dai za ki dinga min musu da shegen taurin kai, kuma in dai kika ci gaba da yi min haka, na ga wanda ya isa ya karɓa miki takardar taki duk duniya. Da haka ta juya ta fice daga ɗakin. Tsoron furucin da ta yi ne ya sanya ta zarar mayafin doguwar rigar jikinta ta yafa. Tana ta mita a haka ta fice. Har za ta wuce Hajjan ta kira ta ta miƙa mata ki ɗin, wanda dama can Hajjan na da shi. Ɗaya a wajensa, ɗaya a wajenta, ɗaya kuma a wajen mamar shi. Ta amsa ta wuce tana faɗi ƙasa-ƙasa. Ki ci gaba da share masa idan na koma. Kya ci gaba da share masa idan na koma makaranta. Idan na bar kin kin koma ba, Hajjan ta bata amsa. Sai ta yi turus ta dakata da tafiyar da take tana duban ta kamar za ta saki kuka. Haba Hajja, ba fa haka muka yi da ke ba. Za ki wuce ko sai na iske ki? Kamar za ta ɗora hannu a ka haka ta juya ta fice. Kamar waccan ranar ɗakin ba wani dauɗa ya ba, sai squeezing da bedsheet ɗin yayi, alamun an kwanta a kai ne. Mayafinta ta ɗaura saman kanta sannan ta fara kau da kayayyakin da suke ba a mahallinsu ba. Ta isa gefen gadon bayan ta gama gyara ƙasan ta sa hannu tana janye zanin gadon. Wasu frames masu kyau suka faɗo, cikin fargaba ta zagaya inda suka faɗin tana addu'ar Allah ya sa ba su fashe ba. Ta tsugunna ta soma ɗauke su. Hotunan ya Zara ne duka guda uku, kowanne sanye da hijabi take, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kamar idan ka kira ta za ta amsa maka. Marigayiya ta faɗa cikin zuciyarta. Dan tsirawa hoton idanu dai sai kuma ta miƙe tana jan tsaki da ta tuna daga inda hoton ya faɗo, aikin banza. Har wani kwana da hoto yake wai shi baban soyayya. Ai sai ka bi ta can shine ka burge. Inda wani ne da ya ji magana a wajenka. Ta faɗa tana tuna yadda ya dinga treating ɗin issue ɗinta da su Nuruddin. Lauka ɗin gefen gadon ta jawo ta watsa frame ɗin duk da tana iya hangen wasu picture ɗin wanda da alama na ya Zara ne, sai ta koma gadon ta ci gaba da gyarawa. Kafin ta gama ta shiga toilet ɗinsa don wankewa. Sai da ta kalli banɗakin ta tabbatar komai ya fita fes sannan ta murɗe ƙofar ta fito. Bata tsammaci ganinsa ko dawowarsa ba a sannan, bayan shi kawai ta hanga yana tsaye gaban gadonsa. Ya baje wasu takardu yana zaɓa, da alama ɗaukar su ne ya dawo da shi. Jin taku ya sa shi juyawa a hankali sai suka haɗa ido na sakanni kafin ya ɗauke idanunsa ya maida ga abin da yake yi. Ba tare da ya ce komai ba, sai ta bi ta bayansa ita ma ta fice daga ɗakin. Bata fi minti 2 da fita ba ya shiga wajen Hajjan yana haɗiye zuciya, riƙe da envelope a hannunsa. Hajja, me yarinyar can ke min cikin ɗaki bayan bana nan? Sata, ubana. Ta amsa masa ita ma tana tsare shi da idanu sai ya limshe idanunsa. Tsohuwar tana ba shi ciwon kai yadda ya kamata. Ita kaɗai duk duniya ta isa ta yi masa karan tsayin da take masa. Sai ya juya kawai ba tare da ya sake cewa komai bai fice daga sashin. Zan yi maganin ku, ta faɗa a ranta. Tana ɗauke idanunta sai ga Zaran. Wai Hajja ma tuhuma ta yake da shigar masa ɗaki? Ni dai wallahi Hajja kina ja min, ina zaman zamana. Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Yanzu ma na fara jaza miki. Tuni ta tara ƙwalla a idanunta, ba zan sake masa shara ba Allah. A yi wa mutum aiki sannan ya rasa me zai saka min da shi, to ɗakin nasa ɗakin wa ya fi cikin gidan nan? Idan baki je kin yi ba, ni da kaina kuwa zan ɗauki tsintsiya na je na share masa. Idan kuma ban je ba, zan sa ɗaya daga cikin iyayenki ya yi. Saroro Zara ta yi kafin ta juya zuwa cikin ɗakinta da sauri. Mita take ita ɗaya kamar za ta ci kanta tana kisima sauran kwanakin da ya rage ta yi tafiyar ta makaranta. Ita gobe ma gidan Salma ko Hafsat za ta. Sai kuma ta tuna idan ta ce za ta ɗin sai Hajjan nan ta ce sai ta tambaya. Ita kuwa da ta tambaya gwara haƙura da zuwan. Bayan kwana 2, ana yi gobe za ta koma makarantarta, tana falo tana sake goge wasu kayan da za ta tafi da su. Atamfofinta Musaddiq jikan gidan ya yi sallama shi da Nurain. Hannunsu ɗauke da leda suka zube gaban Hajja. Gashi in ji ya zaki, na yaya Zara ne. Shi yana ina? Hajjan ta tambaya. Yana waje yana sallamar wasu baƙi ne. In ji Nurain yana hayewa saman kujera. Je ka ce min idan ya gama ya zo, ina son magana da shi.
Jin hakan ya sanya Zara a gurguje ta gama goge kayan nata ta miƙe za ta shige ɗaki. Ke, dawo ki kwashe waɗannan kayan daga gabana. Tana zumbura baki tana fushinta haka ta dawo ta kwashe ledojin ta ja su har cikin ɗaki ta musu waje ta cifke ta shiga sabgarta. A gurguje ya leko saboda kiran da Hajjan ta ce tana masa. Bayan sun gama gaisawa ta ce da shi, ƙarfe nawa za ka miƙa ta makarantar a gobe? Dan ina son na ƙarasa haɗa mata abin da ya saura. Kansa ya ɗaga ya kalli Hajjan. Oh, ai dama ba ni nake kai ta ba ko? A san da take babu igiyar kowa a kanta kuma ba matar wani bace ba ba? Ba na son dogon magana, ka shirya gobe da wuri ka maida ta makaranta. Ya sani cewa ko da ya faɗi wani abun ma babu abin da zai janyo masa sai bala'in Hajjan, wanda ya lura da cewa yanzu wani bala'in ta koya, motsi kaɗan za ta ce a nemo mata tsoho da tsohuwar shi. Washe gari, ƙarfe 8 da wasu mintuna ta gama shirin ta tsaf ta shiga ta yi sallama da Umman da sannan ta shiga sashen Abba Babba shi ma ta yi masa sallama. Sannan ta wuce ɗakin mama, maman Haidar ta mata sallama. Allah ya kiyaye hanya ya ba da ilimi mai amfani. Ta miƙa mata wata baƙar leda da bata san meye a ciki ba, hannu biyu ta sa ta karɓa. Ta yi mata godiya sannan ta fito. Tana takowa zuwa bakin motar tana kallon yadda ake sanya mata kayanta. Bayan motar tashi, shi yana zaune daga ciki ba tare da ya ko motsa ba. Tana tsaye har aka gama sanyawa sannan ta matsa ta buɗe gaban motar ta shiga a hankali. Ina kwana? Ta furta domin bin umarnin ummanta. Bata ji ya amsa ba duk da ta ji alamun motsin fitar sauti. Dama kuma ba damuwarta ba ce ya amsa ɗin ko kada ya amsa. Illa iyaka ta san cewa ta fita haƙi, ta kuma cika sa nasihar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.